Manzon Allah. Tunda kafin zuwan manzon Allah akwai wannan aƙidar. An ware wasu dabbobi ne. Wannan a nau'uka ne na raƙuma. Akwai bahira, akwai sa'iba, akwai wasila, akwai ham. Akwai raƙumin da aka loda masa kaya, in ya ja kaya, in ya miƙe, ya yunƙura, zai ɗage ƙafarsa guda ɗaya da ƙirjinsa da ita. Watan kamar rantsuwa sai na kai kayan nan. Haka su Laraba suka fahimta. To duk raƙumin da aka jibga wa kaya irin wannan, sai a sauke, an yanta shi, sai ya shiga gari kawai, shi kenan an fita, an rabu da harkas, an rabu da shi. Akwai raƙumar da za a ce ta haifi namiji, ta sake haifan namiji, ta sake haifan namiji, sannan ta haifi wata mace, sai a ce ita ma an yanta ta. To ire-iren waɗannan bayanan ba za ka iya samo su ba, dole sai ta hanyar ruwaya. Sai dai ka zo ka ce ma ja'alallahu min bahiratin, ka ce Allah bai sanya bahira ba. Mecece bahira? In kai bayani ka ce da kaza da kaza, sai mu ce a ina ka samu? Ko tunda ne yanzu mu a zamanin mu kake, baka je wani zamanin ba. Saboda haka wannan ba zai taɓa yiwuwa ka raba Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah ba sallallahu, kuma rayuwa ga baki ɗayanta ta addini ba za ka taɓa raba ta da hadisan manzon Allah ba. In ka raba ta da hadisan manzon Allah, to akwai abubuwan da yawa da ba za ka iya yi ba. Allah ya ce yin haka litaftaru ala Allah al-kadhib, kawai ku yi wa Allah ƙarya, ku ce ya halatta bayan bai halatta ba, ku ce ya haramta bayan bai haramta ba. Innal ladhina yaftaruna ala Allah al-kadhiba la yuflihuna. Lallai waɗanda suke ƙirƙirar ƙarya su jingina ta ga Allah, su ce Allah ya ce bayan bai ce ba, bai ce ba su ce ya ce, Allah ya ce ba za su samu rabo ba. To wannan la yuflihuna ɗin nan shi ma la yuflihuna, ba za su rabauta ba, kamar yaya kenan? Shi ma kana buƙatar ka san bayani, rabon a ina ike, a nan duniya ko a lahira ake magana? Tunda ai akwai mutane da yawa su ne wa Allah ƙarya, sun fi waɗanda ba su yi wa Allah ƙaryar samun rabo na duniya. To ya za ka yi ka gane wannan? Watan za a nuna maka cewar samun abin duniya kana saɓa wa Allah ba yana nuna cewar ka samu rabon ba ne, wataƙila ma ta lala ake maka. Allah ya ce mata'un qalil, ba dai duniya ba ce, dan lokaci ne kankani, jin daɗi ne kaɗan, walahum azabun alim, sannan kuma suna da wata azaba mai tsanani, mai raɗaɗi. A ina? In an koma lahira. Sai ce wa alal ladina hadu harramna ma qasasna alayka min qablu. Watan su kuma Yahudawa mun haramta musu abin da tuntuni mun baka labarinsa. A ina ka ba annabi labarin an haramta a Yahudawa wani abu? Sai ka koma cikin Suratul An'am. Wa alal ladina hadu harramna kulli dhi dhufrin wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al-hawaya aw ma ikhtalata bi azmin dhalika jazainahum bi baghihim wa inna lasadiquna. Kaga wannan ita ce fassarar wannan. Wa alal ladina hadu harramna ma qasasna alayka min qabl. Mun haramta Yahuda abin da tun mun labarta maka shi tun gabanin wannan lokacin, watan a wata ayar ko a wata surar mun maka bayanin su. Kaga wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma. Yahudawa.